أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار، ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 1 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 11 da watan 3 watan Maris, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Bisa kaddarawa ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yardarsa da baiwarsa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara ara muna kwanaki A inda wannan shekarar ta bana za mu buɗe tafsirin Alƙur'ani mai girma karo na bakwai, afwan, karo na takwas. Wannan ita ce shekara ta takwas da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala da muka soma tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma shine karo na biyu a cikin wannan masallacin na Darul Hadith a wannan gari na Tawa mai tarin alkhairi da albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya kare kare muna ita. A shekarar da ta gabata, a darasin bara, cikin yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala mun kai ƙarshen Suratu Fussilat, wanda kuma yau da ikon Allah subhanahu wa ta'ala a darasin farko za mu tashi farkon Suratu Shura, wanda kuma shine darasi na farin a cikin Suratu Shura. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya muna cikin bayunsa intattu a cikin wannan wata, kuma duk abin da za mu gabatar na ibada muna roƙowa Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sanya karɓaɓɓe ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kare mu da zallat, kurakure Allah ya tsare mu da su. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa rayuwarmu albarka. Arama farkon sura sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura mai tarin alkhairi da albarka da huruful muqatti'a, wanda gabanin nan wannan surar ana kiranta da Suratu Shura. Malamai suka ce saboda matsayin shawara a cikin shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma girman al'amarin a dinga tattaunawa, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci lafazin shura a cikin wannan surar, sai kuma aka raɗa ma wannan sura da suna Suratu Shura, wanda al'imamul Bukhari a wani lafazi a cikin littafinsa a daidai wannan sura cikin kitabu tafsir da ya zo a kan wannan surar sai ya ce ana kiranta da Suratu Ain Sin Qaf, wanda al'imamu Tirmizi shi ma ya ka wannan lafazin. Wannan sura mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa sura ce makiyya, illa ɗaiɗaiku daga cikin malamai da suke ganin cewa ayoyin hudun ƙarshe ba da su ba, sun sauka ne ba gabanin bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan surar dai, kamar da al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya bayani cewa ba a itibari da wa'incan ayoyin, ana aiki da jullul ayat, mafi yawan ayoyin, sai mu ɗauka hukuncin cewa sura ce makiyya, ta sabka gabanin annabin Allah ya hijira zuwa garin Madina. A jerin tartibin surori, ita ce sura ta 69 da Allah ya sabkar. Ta sabka ne bayan Suratu Kahaf, kafin Suratu Ibrahim. Ta sabka bayan Suratu Kahaf ta sauka, gabanin Allah ya saukar da Suratu Ibrahim, wanda tana da ayoyi guda 53 a gun malaman Kufa. Idan aka ɗuka gun malaman Madina da malaman Makka da kuma Basra, suna itibarin cewa ayoyinta guda 50 ne cif. Babban abin da wannan sura take karantarwa, in ji malamai, tana bayani ne akan abin da ya shafi duk abin da surorin Maka suke karantarwa, shine aƙida da kuma karantar da mutane tauhidi, wanda babban abin da take bayani a kai a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta da kuma manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam, da ma bayanin cewa fa alƙiyaman nan da ake ta ba da labari, la mahalata sai an waye gari an tashi ƙiyamar. Bayan an tashi ƙiyamar kuma sakamako zai biyo baya.
Wanda tana ƙara tabbatar mana cewa wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yake sabkar mu annabawa wani al'amari ne da Allah yake banta da shi. Sannan kuma tana gaskantar da gaskiyar manzantakar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu, ya ba mu albarkar abin da ke cikin wannan surar. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe da Hamim, wanda mafiya yawan malaman tafsiri, musamman Ahlus Sunna wal Jama'a, sun tafi akan cewa wannan haruffan hurufu ne wanda Ubangiji yake kawo su a cikin Alƙur'ani mai girma domin nuna kasawar duk wani mai iya zance da kuma duk ƙwararre a cikin harshe na Larabci akan ya iya kawo su, saboda a nuna maka cewa shi Alƙur'ani gagari misali ne, ya gagari kowa a ɓangaren tsara lafuzansa da ma'anarsa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake amfani da irin wa'innan kalaman, ko ka so ka yi wani abu, ka gano cewa ashe ba ƙaramin al'amari ba ne. Mafiya yawan malamai suka fi akan cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, Allah shine mafi sanin abin da yake nihi da wannan. Ba wanda ya san ma'anar wa'annan ayoyin sai wannan harufan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin mafi malaman tafsir tun daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zawwa jelin ƙarshe, jili na ƙarshe, sun tabbatar da wannan cewa da ha'un da mimun da kuma ainun take biyuwa baya gare ta da sinun da ƙafun, wa'annan harufan Allah ɗaya ya san abin da yake nihi da su. Jama'a, mun fahimta? To sai Allah yake cewa kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul hakim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kadhalika. Wannan kalma ta kadhalika malamai sun ta kai kawo akan ƙoƙarin fassara ta. Daga ciki akwai abin da wasu daga ciki masu suka ce shine kadhalika tana ɗaukar ma'anar hakaza, haka dai Allah subhanahu wata'ala yuhi ilaika, yake yin wahayi zuwa gare ka, ko yayi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, kuma Allah yayi wahayi zuwa ga al'umma da take gabaninka. Ashe an samu al'ummomi gabanin wa? Gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To waye yayi wahayin? Sai aka jinkirta fa'ilin, sai aka kawo su daga baya. Da za mu ɗauki a ƙa'ida ta Larabci, to da bayan fi'ili ya zo da Allah ce kazalika yuhi, sai a ce Allahu, kazalika yuhi Allahu ilaika, haka ya kamata ya zo a Larabcin. Amma da yake Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi girman mai tsara zance, kuma ya gagare kowa a rayuwa, duk irin yadda ka karanci balaga da fasaha, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan abun ya zama gagar misali a cikin Alkur'ani. To sai Allah ce kazalika, haka ne dai Allah subhanahu wa ta'ala yayi wahayi ko yake wahayi zuwa gare ka, kuma yayi wahayi zuwa ga al'ummar da ta gabace ka. Shi waye kenan? Allahul Azizul Hakim. Waye yake yin wahayin? Shine Allah wanda yake Al-Azizu, wanda ya gagari kowa, mulkinsa da kuma halittunsa da kuma tsarinsa ya gagari kowa. Halittar tasa ba irin halittar kowa ba ce, mulkin Allah ba irin mulkin kowa ba ne, zancen Allah ba irin zancen kowa ba ne, tsarin Allah ba irin tsarin kowa ba ne. Gagara ta Allah subhanahu wa ta'ala ba irin ta kowane ɗan Annabi Adam ba ce. Sannan kuma Alhakim, shi Allah subhanahu wa ta'ala ƙwararre ne a cikin duk abin da yake aiwatarwa. Duk abin da kaga Allah ya ƙera ko Allah ya yi, to akwai hikima a cikin wannan al'amarin, sai dai kasance ka gano ko baka gano ba. Amma tabbas Allah subhanahu wa ta'ala baya yin al'amari babu hikima a cikinsa. To wannan ayar malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta kusan zance guda uku, wanda al'imamu Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya kawo zancen a cikin littafinsa da Allah ce kazalika yuhi ilaika wa ila alladhina min qablika Allahul azizul hakim. Sai ce ai kamar haka ne Allah subhanahu wa ta'ala, hakaza yuhi ilaika ya Muhammad wa ila alladhina min qablika min anbiya'ihi.
Kamar dai haka Allah yake yin wahayi zuwa gare ka ya kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaika wa sallam, kuma haka Allah yake yin wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka. Kaga Allah ya tabbatar wa manzon Allah da cewa Ubangiji yana masa wahayi, kuma Allah ya tabbatar da cewa gabanin shi annabin Allah ana masa wahayi. Wasu ka ce a'a, abin da wannan ayar take nihi shine kazalika yuhi ilaika wa ila alladhina min qablika Allahul azizul Hakim. Ai wannan harufan da aka buɗa da su ta hamim ain sin qaf, to Allah subhanahu wa ta'ala irin yadda ya maka wahayin su ake karantawa a cikin Alqur'ani, annabawan da suka gabata su ma Allah ya sauka musu da irin wannan ayoyin. Jama'a mun fahimta yadda Allah ya ce wa manzon Allah hamim ain sin qaf, to annabawan da suka gabaci manzon Allah su ma Allah ya karantar da su wannan ayar. Jama'a mun fahimta? Da wannan ne aka samu daga cikin sahab, daga cikin qurra suka karanta kadhalika yuha ilayka, sai suka kasa akan mabniyun liman lam yusamma fa'iluhu, domin kalmar yuhi daga fi'ili ne auha. Ina fata mun fahimta, auha shine fi'ilin samadi, saboda fi'ili ne wanda yake fi'ili ruba'i mazidi ne bil hamza daga wahayi ne, sai aka ce auha. Mudari kinsa sai mun to yuhi, shine mudari kinsa. Idan aka ce yuha ya zamanto mabniyun liman lam yusamma fa'iluhu, sai zamanto a wajen Qur'ani sai mu ce mabniyun lil majhul, amma a cikin Alqur'ani mabniyun liman lam yusamma fa'iluhu. Idan kana son ka fahimta sai ka ɗauki fi'ili akrama, fi'ili ne daga mazidi bil hamza, akrama ala wazni af'ala. Idan kana son mudari'ikin sai ka ce yukrimu ala wazni yuf'ilu. In kana son mabniyun lil majhul kin sai ka ce yukramu. Ina ba mun fahimta, haka ne ko? Wannan qaida lughawiyya ce. To a cikin qurra masu karatun Alqur'ani akwai wanda ya karanta kadhalika yuha, haka ya karanta sa, wanda Ibnu Kathir ma ya karanta wannan qira'ar, saboda suka ce kamar ana nihin ain hamim ain sin qaf, to wannan su ake zance a kansu. Wasu daga cikin malamai suka ce kuma a'a, kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizu, ay fi intiqamihi min a'da'ihi. Kamar dai haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yayi wahayi zuwa gare ka, ko yake wahayi zuwa gare ka da kuma annabawan da suka gabace ka gabanin ka kai annabin rahama. Min qablika Allahul azizul Hakim, wanda yake yin wahayin shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake al-azizu mabuwayi, ai fi intiqamihi min a'da'ihi, wajen ramuwar ganya wa makiyansa. Duk wanda ya nuna adawa wa Allah subhanahu wa ta'ala, yayi kangara a rayuwa, ya ƙi bin doka ta Allah subhanahu wa ta'ala, yayi kunnan uwar ƙashi da da'awar Allah subhanahu wa ta'ala da umarnin Allah, to idan ka dubi ƙarshen al'amarinsa suka iska akwai intiƙami a ciki. Allah yana masa ramuwar gayya. Yadda ka yi Allah subhanahu wa ta'ala haka yake yi maka a rayuwa. Azabar ma idan mutum ya kafirta, to in Allah ya tashi saka masa da kafircin a kama sa, to sai Allah ya kama sa gwargwadon irin abin da ya aiwatar. Misali, ɗauki Fir'auna la'anatullahi alaihi, irin yadda Annabi Musa ya wahala wajen da'awa, wajen kira zuwa ga Allah, har Allah ya sanya Annabi Musa daga cikin ulul azmi na rusul, annabawan da sun fi kowa shan wahala a duniya, annabawan da an gana musu arkani. Kai rayuwa da gwamnatin Fir'auna ba karamar rayuwa ba ce. Manya-manyan matsiyata na duniya Allah ya tattara masa, ga Fir'auna, ga Ƙaruna, kuma ga Hamana, kuma shi shi kadai annabin Allah, Annabi Musa. Da ya yi da'awa, da'awar ba su ji ba, to sai Allah ya bayi wa annabin Allah dama ya bar gari, tunda ya yi wa'azi. Kuma daman ƙa'ida ce ta Allah, in ji malamai, a kullum in Allah ya turo annaba suka yi wa'azi, ba a ji wa'azin annabawan ba, sai Allah ya ce wa annaba ku koma gehe, yanzu ni zai nawa wa'azin. Kuma shi wa'azin Allah intiqami ne, Allah yana kama al'umma ne. Ina fatar mun fahimta. To sai Allah ya umarci Annabi Musa da ya bar gari. Annabi Musa bayan ya bar gari, dan Allah na ga cewa shi Allah shine al-azizu, sai kuma aka sanya Fir'auna ya bisa. Ƙarshen al'amarin sai Allah ya nutsar da shi.
Saboda irin ta'addancin da ya yi, yana takama da kujerarsa ta mulki, har yana nuna cewa ai wannan Misra tasa ce, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, kuma ƙoramunan duka suna tafiya ne ƙarƙashin iko na. Shi fa Fir'auna ke faɗin wannan. To sai Allah ya nuna masa cewa bari mu nuna masa cewa ba nasa ba ne, bari ya baro kujerar mulkin, bari ya baro Misrar tasan, bari ya baro duk wani abu da ya mallaka, ya zo inda bai da komi cikin ruwan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya kama sa, ba kujerar, ba mulkin, ba duk wani abu da ke takama da shi, sai Allah ya karya sa. Dibi Hamana, irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskanta sa. Dibi Haruna, irin yadda ke alfahari da dukiyarsa, aka yi masa wa'azi bai ji ba, a ƙarshe sai Allah ya nuna masa cewa bai kai ba. Kadi mutanen Annabi Salih, haka Allah ya musu azaba. Mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Nuh, Allah ya musu azaba. Hatta mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manya-manyan suka baiwa manzon Allah wahala a duniya, irin su Abu Jahal, Utbatu bin Rabi'a, dibi ƙarshen al'amarinsu, irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙasƙantar da su, ya walaƙantar da su, ya nuna mu duniya cewa su ba kowa ba ne. Akwai wanda fa da aka saukar da ayoyi har yanzu kuma ana karantawa, kuma in ka zo fasara dole ka tsine musu albarka, irin su Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ga su Alwalid da aka ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda thumma yatma'u an azidi. Allah ce kalla innahu kana li ayatina anida. Kai ka san wanda Allah ya ce innahu kana li ayatina anida, yayi kangara da ayoyinmu. Sai Allah ce sa'urhiquhu sa'uda. A ƙarshen Allah ce zan ƙona su a wutar sa'uda. Allah ya kare mu. To haka al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wannan ita ce fatawa ta wasu malamai, suna ganin cewa kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul Hakim. Suka ce to ai a cikin al'amarin Allah, idan Allah ya turo annabawa aka yi wa'azi ba a ji ba, to sai Allah ya dawo da nasa wa'azin sai ya mutane azaba. Allah ya kare mu. To a nan Allah ya ambaci kadhalika yuhi ilayka. To me ma'anar wahayi, jama'a? Malam suka ce shi alwahayu, in muka ɗauka a yare na Larabci, suka ce huwal ilamu sari'u alkhafi. Abinda ake nihi da wahayi, muna jin wahayi wahayi, suka ce wahayi shine watan wani saƙo ko wata sanarwa ta hanyar saƙo wanda yake mai gaggawa kuma abin da ake yi a ɓoye. Wannan shine ma'anar wahayi a yaren na lugha na Larabci. Amma gun malaman shari'a, idan aka ce alwahayu, shine ilamullahi anbiya'ahu bima yuridu an yuballighahu ilaihim min shar'in aw kitabin biwasitatin aw biduni wasita. Watan wani saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah yake bai wa annabawansa game da abin da yake so su isar wa al'umma na shari'a ko na littafi, ta hanyar Allah ya turo ɗan manzo ko babu ɗan manzo. Wahayi wani saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala da shi Allah yake bai wa annabawansa wannan saƙon da abin da shi Allah yake buƙata yake so su isar wa su al'ummar da aka turo su zuwa gare ta. Abin ya zamanto shari'a ne ko kuma a'a littafi ne za a kawo musu, ko kuma wannan abun ya zamanto ishara ko ta hanyar mala'ika ko kuma ba ta hanyar mala'ika ba. To ƙur'ani ya zo da dama yana bayanin akan wahayi, wanda Alƙur'ani yana maganar wahayi ta sifofi da dama. Wani lokaci zai ɗauki ma'anarsa ta lugha, tunda a lugha wahayi yana ɗaukar ma'anar ishara. Malam Jabir, ana a ce a auha bi ma'ana ashara, kamar da za mu zo mu gani. Daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da shi a lafazin wahayi, akwai wahayin al-isharatu sari' ala sabilin ramz wal ihad. Shine a yi amfani da nune, ishara, ai wata alama ko wani sambol, in ji Bature, wani sambol, wata alama da mutum zai gane abin da ake nihi a kai. Misali, idan ka dubi Alƙur'ani mai girma a Suratu Maryam daidai aya ta 11, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da wannan lafazin. Allah yana ba da labarin annabinsa Annabi Zakariya lokacin da ya nemi Allah ya ba sa magaji da zai gaji annabta da kuma da'awa. Kaga su annabawan Allah fa suna roƙon Allah ya ba su magajin da zai taimaka musu ne a wajen yaɗa da'awar Allah, ba a wajen tara kuɗi ba.
To da Allah ya masa alkawalin za a basa, to shi ne sai Allah ke cewa fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Annabin Allah annabi Zakariya, Allah ce fa kharaja ala qaumihi, sai ya fita wa mutanansa, min al-mihrabi, daga inda aka kewaye ana yin sallah. Fa auha ilaihim ay fa ashara ilaihim. Nan auha bi ma'ana ashara, tunda shi annabi ne ba wahayi yake yi ba. Wahayi a nan ana nihin al-ishara, sai annabin Allah ya musu ishara, tunda an ce an nuna musu cewa alama da zai gane matarsa na da juna biyu shine ba zai mutane magana ba, shi ba zai mutane magana ba. To sai gashi yana musu wahayi, yana musu ishara. Fa auha ilaihim ay fa ashara ilaihim bir ramz alladhi yafhamunahu, sai amfani da sambalkin da za su iya ganewa, sai musu wahayi, ya musu maganar, ya musu ishara, ya ce an sabbihu bukuratan wa ashiya, su yi tasbihi, tsarkake Allah safe da yamma, kuma suka aiwatar. Ma'ana ta biyu da Qur'ani ya bai wa wahayi, ma'ana ta biyu da Alqur'ani ya bai wa wahayi shine al-ilhamul fitri lil insan. Ubangiji yana amfani da kalmar wahayi, ba ana dihin an turo annabi ba, ana nihin ai mutum ilhama kawai ya ji abun a zuciya a matsayinsa da ɗan annabi Adam. Kadibi Qur'ani ya ka wannan a ƙasashe ko a aya ta 7, Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Haka ne Ubangiji ce sai muka yi wahayi, mala'ika ka turo mata. Dukkanin malamai sun tabbatar da cewa ba a turo mata mala'ika ba, domin da an turo wa uwar annabi Isa, annabi Musa mala'ika, da ta zan ita ma ta zan annabiya, da ta zan annabiya. Amma ilhama ce Allah ya mata, sai ga abin ta ji shi a ranta kuma ta tabbatar daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Allah ce wa auhaina ila ummi Musa, sai muka yi ilhama, muka sanya abun a ran mahaifiyar annabi Musa. Mi za ta yi? An ardi'ihi, ta shayar da annabi Allah, ta shayar da shi. Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam. In kin ji tsoro kuma akan cewa Fir'auna zai kawo miki barazanar ya ƙwace sa, ya kashe sa, Allah ce to kuma ki jefar da shi cikin teku. Kawai wannan namu ne. Allah ce fa alqihi fil yam, ki jefar da shi cikin teku. Sai ce inna radduhu ilayki. Allah ya ce musu Allah mun yi alkawalin za mu mai miki da shi, waja'iluhu minal mursalin, ko kuma za mu sanya sa cikin manzanni. A ƙarshe kuma sai gashi Allah ya mai mata da kayanta. Kaga kalmar wahayi a nan da Allah ce fa auhayna ila ummi Musa, ana nihin Allah ya mata mi ilhama, ba turo mata mala'ika akai ba. Ina fatar mun fahimta. A huri na uku, Qur'ani yana zawwa da kalmar wahayi ta hanyar ilhamal al-gharizi lil haiwan, wani abu da wani abu na garaza da dabba, dabbar ma dabba fa wannan. To Ubangiji akwai wata hanya da Allah yake bi ya turo mata sako, ba turo mata mala'ika ba. Ka dibi Alqur'ani mai girma, shi ma Allah ya tabbatar da wannan. In kana karanta Suratul Nahli a daidai aya ta 66, Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nakhli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Ubangiji ke cewa wa auha rabbuka, Ubangijinka yayi wahayi, ilan nakhli, zuwa kudan zuma. Kai yanzu hankalinka ba zai yarda ba cewa mala'ika ka turo wa kudan zuma ko? Ba ana nihin an turo mata mala'ika ba ne, a'a, Ubangiji ya sanya mata wannan abun na garaza a rayuwarta. Allah ya tsarar da ita wannan kudan zuma akan wannan, akan cewa an takhadi min aljibali buyuta, ta dinga kamar gidan zama daga cikin duwatsu, wa min ash-shajar, kuma daga itace, wa mimma ya'rishu, kuma daga cikin duk abin da ake ginawa. Kaga nan wahayi a nan ana nihin abin da za a sanya ma dabbar ba ta hanyar mala'ika ba. Sai kuma wahayi na huɗu da Qur'ani ya zo da shi, shine ma yulqihi Allah ta'ala, ay ma yulqihi Allah ta'ala ila mala'ikatihi min amrin yaf'alu, wani abu da Allah yake jefar wa mala'iku na umarni don su aiwatar da shi, ba su kawo saƙon ba, a'a, shi Allah yana jefar wa mala'ikun wannan abun, wannan umarnin, sai zamanto wahayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga su mala'ikun. Allah yake so, ba su kawo annabi ba. Ina fatar mun fahimta.
Alƙur'ani ma ya tabbatar da wannan. Karanta Lamfal aya ta 12, Allah ce idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Allah ce idh yuhi rabbuka, ka ambata musu lokacin da Ubangijinka yake yin wahayi ko yayi wahayi ilal mala'ikati, zuwa ga mala'iku gaba ɗayansu, anni ma'akum, Allah ce ni ina tare da ku. Wahayi ne Allah ya wa mala'iku ta hanyar ya jefar musu da magana ga abin da Allah yake so su aikatar. Ya ce anni ma'akum, Allah ce ni ina tare da ku. Ta ka fathabbitu alladhina amanu, ku tabbatar da waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. A wuri na biyar, ‘yan uwa, wahayi yana zauwa da ma'ana ta waswasatu shaitan wa tazyinu sharri fi nufusi awliyaihi. Allah yana amfani da kalmar wahayi ba ana nihin an turo mala'ika ba, a'a, ana nihin ya zamanto wani waswasi da iblis ko shaidanu suke wa masoyansu kuma suke ƙawata musu sharri a rayuwa. Karanta Ƙur'ani mai girma, Ubangiji ma ya faɗi wannan a An'am aya ta 121. Allah ce wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Ubangiji ce wa inna shayatin, tabbas shaidanu mutanen banza daga cikin aljannu da mutane, la yuhuna ila awliyaihim, suna yin wahayi, ma'ana suna sanya wasu wasi, suna ƙawata sharri wa mutanen banza ai uwansu, ba don kun bali yujadilukum, na su dinga jayayya da ku. Allah ce duba, wa inna shayatina, tabbas shaidanu, min aljinni wal insi, domin akwai aljanu, akwai shaidan cikin aljanu, kuma akwai shaidan cikin mutane. Akwai fa mutumin da in ya zo wuri ya zauna, wallahi azim iblis bai buƙatar ya zo a wannan wuri, shi kadai ya wadatar, jakada ne nasa. Ba ku lura ba, cikin mutane akwai mutumin da in ya zo ya zauna a wuri, to shi kadai wakilin dukkanin tawagar shaidanu ce, abinda za su iya aiwatarwa shi ma ya iya aiwatar da su. To Allah ce wa inna shayatina, tabbas shaidanu, la yuhuna ila awliyaihim, ay la yuwaswisuna wa yuzayyinuna sharra fi nufusi awliyaihim. Tabbas shaidanu, Allah ce suna waswasi wa masauyansu kuma suna ƙawata sharri a zuciyoyinsu. Yanzu fa akwai wanda duk duniya ba abin da ke birga irin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, wannan ba wahayin shiɗan ba ne. Akwai fa wanda fa shi kawai in ransa ya ɓaci sai ga ya ɗan taba, sai ce, sai ka tambaya dalili, ce ai yana tafiyar da damuwa. Wai ɗan taba yana tafiyar da damuwa. Don Allah, wannan wahayin waye? Ai ba sai wannan wahayin shidanu ne. Eh, wannan wahayin shidanu ne. Ko kuma gaji mutum ya ce maka a'a, ai ni abin da saka ga ina kallon tele, ina kallon Indiya, saboda ta haida in komo ina kallon matan banza a titi. Wannan wahayin waye? Wannan wahayin shedanu ne. Mutum fa zai zo ya zauna, shi bai zaman titi, amma fa zai iya zauna ya bata awa 5 yana kallon Hausa Indiya. Sai ce maka ai akhafu dararaini, da ya zauna yana kallon matan banza a titi, to gwara ya dan lage lokacinsa. To shi Qur'ani yana ina? Kaga wannan wahayi ne na shedanin mutane. Allah ya kare mu. Allah ce kuma li yujadilukum fa, ba dan komai ba sai su dinga jayayya da ku. Abun ban haushi, abun takeici, ire-iren waɗannan mutanen da shedanu suke ma wahayi sun fi kowa mujadala da makaranta. Allah ya kare mu. Abu na shida daga cikin kalmar wahayi da Allah yake amfani da ita shine Allah yana amfani da wahayi don ya ba da labari ko ya sanar daga cikin abin da shi Allah ya zaɓa na manzanni da kuma annabawa ta hanyar shirya da kuma ilimi. Kuma ya zamanto ta hanyar Allah ya turo musu mala'ika, kuma Allah ya yi magana da su, ya yi magana su ji maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana annabawa wahayi ta ya turo musu mala'ika, ko kuma a'a, Allah ya yi magana da annabin kai tsaye. Yanzu misali, idan muka ɗoka, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani a Nisa'i aya ta 163, Allah ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Allah ya ce inna auhayna ilaika, tabbas musu Allah mun yi wahayi zuwa gare ka. Da wa ake magana nan?
Wannan khitabi ne lin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Allah yana magana ɗan gatansa ne. Kadibi yadda Allah yake girmama manzon Allah. Allah baya kiran sunansa haka. Allah ce inna auhayna ilaika, damiri aka kawo. Me ma'anar damiri? Ad-damiri in ji malaman lugha suka ce shine ismun zahir. Ad-damir huwa ismun zahir yaqum maqama ism, la la, afwan, ad-damir huwa ismun jamid yaqumu maqama ismun zahir. Suna ne wanda yake jamid, wanda ke baya motsi a lugha, yana tsayuwa akan suna wanda yake bayyane. Misali in nace ana, ni, kaga wannan damiri ne, kafin damiri ce, wannan suna ne an shigar da shi, an boyar da shi. To sai Allah yake amfani da shi a wajen magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna auhayna ilaika, musu Allah mun yi wahayi zuwa gare ka ya annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam. Sai ce kama auhayna ila nuhin, kamar dai yadda muka yi wahayi zuwa ga annabin Allah annabi Nuh. Allah ce shi ma mun yi wahayi zuwa gare sa. Sai ce wan nabiyina min ba'dihi, da ma annaba wanda suka zo bayan annabi Nuh, Allah ya musu wahayi. Yo shi manzon Allah baya cikin annaba suka zo bayan annabi Nuh? Da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabi Nuh, wane ne ya rige zawwa? Annabi Nuh yana gaban shugaban halitta. Wannan abun malumai na usul fiqh yana cikin min babi zikrul khas ala al'am, a keɓance mutum sannan kuma a yi amfani da shi baya. Allah ce inna auhaina ilaika, ya annabin rahama, mun yi wahayi zuwa gare ka. Saboda nuna girman shi manzon Allah sai Allah ya ware sa sallallahu alaihi wasallam. Ka dibi girman annabin Allah. Allah ce mun yi wahayi zuwa gare ka kai annabin Allah. Sai ce kama auhaina ila nuhin, kamar dai da muka yi wahayi zuwa ga annabin Allah annabi Nuh. Sai ce wannabiyina min ba'dihi, da duk annabawan da suke bayan su Allah ya musu wahayi. Kaga daga cikin annabawan suke bayan annabi Nuh akwai wa? Akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan dan Allah yana maka cewa manzon Allah na da girma da kuma daraja. To kuma wani lokaci sai ya zamanto wahayin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da za mu ga cikin suwar na shi wahayin, akwai hanya ta Allah ya annabinsa magana ta baki da baki. Misalin kamar hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo da kuma al-Imam Muslim, cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi aka yi mi'raji da shi. In aka ce mi'raji shine tafiyar da aka yi da manzon Allah daga Baitul Maqdis zawwa sama, shine mi'raji. Amma Isra'i shine tafiyar daga garin Makka zawwa aje Baitul Maqdis, shine Isra'i. To da aka yi mi'raji da manzon Allah, aka haura manzon Allah a sama, da ya je amso sallah, to kaga sun yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala, amma bai ga Allah ba ta hanyar ya ga, bai ga Allah ba, amma ya ji sauti nawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da Aisha Allah ya ƙara mata da ce tabbas manzon Allah bai ga Allah ba, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. To wahayi na da anwa, nau'i nau'i ne. Akwai alwahayul mujarrad, wahayi kawai kai tsaye haka, shine Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa an yaqdhifa Allahu azza wa jalla fi qalbi al-muha ilayhi ma arada subhanahu bihaythu yuqinu al-muhi ilayhi annahu min indillah. Shine wahayin da Allah yake wa mutum, na Allah ya jefar da wani abu a zuciyarka, yadda shi wanda aka jefar abun a zuciyarsa zai sakankance ya tabbatar da cewa wannan abun daga wajen Allah ne, ba yadda za a iya samu wannan abun daga mutum ko wasu wasi na shaidan, a'a, zai samu yaƙini ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allah yana faɗa a cikin shura, Allah ya ce wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allah illa wahya. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da mutum ba ta hanyar wahayi. Kaga wahayi ne ba ta hanyar ganinsa ba, a'a, ta hanyar wahayi ne. Me ake nihi a nan? Ya ji magana ta Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma Allah ya sanya masa abun a rai. Sai ka ji kamar da aka yi wa wannan, aka wa mahaifiyar Annabi Musa da muka riga muka karanta.
Abu na biyu daga cikin nau'ukan wahayi shine at-taklimu min wara'i hijab. Allah ya magana da mutum amma ba ta hanyar ya gansa ba. Allah yana iya magana da mutum amma ba ta hanyar ya ga mutumin ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da Annabi Musa, har ake ce masa kalimullah, wanda ya yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malam ba'adari ya riƙe ya ce kalla, haka ne ko? Eh, ba ana nuhin ka duba ba, ana nuhin in ka ji an ce kalla to ana nuhin kalimullahi, Musa kalimullahi kenan ko? Qur'ani ya tabbatar da wannan a Nisa'i, Allah ce wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya magana da annabinsa Annabi Musa takliman. Dan a ƙarfafa zancen sai Allah ya kawo masdari. Idan kaga Allah ya kawo fi'ili kuma sai aka masdarinsa a ƙarshe, to ana ƙara tabbatar maka da maganar ce don ka fahimci inda aka sanyawa gaba. Annabi Musa ya magana da Allah subhanahu wa ta'ala a ƙasar nan ba sama ba, domin sai da ya nemi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ya Allah ina son ainihin yadda zan ganka. Sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka iya gani na ba a duniya, a duniya ba za ka iya gani na ba, amma in ka matsa unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in ka matsa sai ka ganni. To kalli wancan dutsen, in ya iya tsayawa a yadda yake na dutse bai sauya ba, to za ka ganni. Lokacin da hasken Ubangiji ya sauka wa dutse, sai ga dutsen ya narke, sai kuma Annabi Musa ya suma. Yana ganin wannan sai ya suma, idanunsa baya iya ɗauka, kawai sai ya suma. Yana falkwa ya ce ya Allah na tuba kuma na miƙa wuya. Haka ake buƙata. In aka yi maka wa'azi ka gano kuskure ka ce ka miƙa wuya, ya ce Allah na miƙa wuya. Amma fa tabbas mai imani, duk mutumin da ya mutu da imani, idan aka je alƙiyama sai kaga Allah subhanahu wa ta'ala, ba shakka. Duk mutum mai imani in ya mutu ya je alƙiyama ya shiga aljanna, to zai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Allah ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Abdullahi dan Abbas ya ce ba shakka masu imani za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai Imamul Bukhari ma babu ya buɗa kan wannan, sai koro hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan aka yi da hisabi, idan aka ƙare hisabi, Allah ya tura mu aljanna, Allah ya sa muna ciki, hanci sama za mu je aljanna. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'iku su tsaye da 'yan aljannan, sai a tsayar da mu. Sai Allah ya ce wa mala'iku ku tambayi su 'yan aljannan, hal raditum, shin kun yarda da irin sakamakon da Allah ya baku? Ce wa malana la narda, me yasa ba za mu yarda ba? Allah ai lahiya launi. A ƙara tambaya har guda uku, sai Allah ya ce wa mala'iku kai ku kware hijabin da ke tsakanina da bayuna. Sai a kware hijabin da ke tsakanin Allah da bayun Allah, sai bayun Allah su ga Allah vis-a-vis. Allah ya azurta mu da ganin sa ainihin alƙiyama. Amma a duniya kai mustahil, impossible in ji bature. Abu na gaba yan uwa daga cikin nau'ukan wahayi shine alwahayul jilli, shine wahayin da Allah yake yi ta hanyar ya turo mala'ika Jibril, wanda kuma shine mafi shahara a cikin wahayin Allah na a turo mutum mala'ika, kuma cikin mala'ikun ma Jibril, don shine aminullahi ala wahayihi, shine wanda Allah ya aminta. Ba Allah bai aminta da sauran mala'ikun ba, duka Allah ya aminta da su saboda ibadul mukramuna ne ko. Amma shi cikin halitta, kaga in ka ɗauka cikin halittun Allah, Allah ya zaɓi mala'ika Jibril a cikin mala'iku. A cikin mutane kuma sai Allah ya zaɓi shugaban halitta Annabi Muhammad. A cikin kwanaki sai Allah ya zaɓi ranar Juma'a a cikin kwanakin mako kenan ko. A cikin kwanakin shekara wuni sai Allah ya zaɓi ranar Arfa. A cikin daruruwan duniya gaba ɗaya sai Allah ya zaɓi daren Lailatul Qadari. Haka ne? Allah ya datar da mu. To Allah subhanahu wa ta'ala yana yin wahayi ta hanyar ya turo mala'ika. Mafiya yawan annabawan Allah mala'ika Allah yake turo musu, wanda shi zawar mala'ika tana da surori da dama. Na daga cikin suwarkin zawar mala'ika, ko kuma ce suwarkin shi wahayi da Allah yake wa su mala'iku na fari, ai su annabawa suna mafalki ne.
Domin mafalkin annabawa gaskiya ne. Daga cikin sura ta wahayin da Allah yake wa mala'iku annabawansa shine su yi mafalki, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ar-ru'ya as-salihah. Aisha ta ce farkon abin da aka suma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi kafin Allah ya turo masa mala'ika Jibril, kafin a kai matakin turo mala'ika, to hanyar da Allah yake bi ta wahayi shine Allah ya nuna maka abin a cikin barci. To sai aka nuna wa manzon Allah a cikin barcinsa duk abin da manzon Allah ya gani. Fa kana la yara shay'an illa ja'at mithla falqi subhi. Ba wani abu da manzon Allah zai gani a cikin barcinsa face wannan abun ya kasance kamar fitowa alfijiri, zai ga wannan abun. Kaga farkon abin da manzon Allah ke fara gani mafalki ne, ru'yas sadiqa. Ɗaya daga cikin magabata da ake cewa Ubaid bin Umair, Ubaid dan Umair, yana cikin manya-manyan tabi'ai, tabi'i ne, ya ce ru'yal anbiya wahyun, mafalkin annabawa wahayi ne. In annabi yayi mafalki wahayi ne. Dalili, annabawan Allah ya su kwanta barci, idanun ke barcin, amma zuciyar annaba ba ta kwana. Zuciyar annabawa ba ta yin barci, idanun suke yin barci. Sai ce in kana son ka fahimci wannan, karanta Alƙur'ani mai girma, tarihin annabin Allah Annabi Ismail da annabin Allah Annabi Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kwanta barci, sai Allah ya masa wahayi ta cewa ya kama ɗansa Ismail ya yanka. Shi da ya tashi a da safe sai ke cewa ɗansa, inni ara fil manami anni azbahuk. Ya ce ni fa na gani a cikin barcin da na yi cewa fa ina yanka ka, an yi min umarni da na yanka ka. Ya ce masa me kake gani? Ya ce ya abati if'al ma tu'mar. Duba, ya abati if'al ma tu'mar, baba aiwatar da abin da aka yi maka umarni. A ina aka yi masa umarnin? A cikin kwana. To amma kar kai da ni ka dan kai mafalkin ai maka umarni ka je ka zarwatar, ba wanda ya ce maka wahayi ne na aka konawa. Eh, kaka doka kai wahayi aka yi maka. Ina batar mun fahimta. Akwai wanda Allah yana musu ilhama, amma ta ka gani a mafalki. Shi mafalki jama'a suka ce ya kashe kashi uku. Akwai mafalkin da daga Allah ne, ilhama ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Akwai wanda kuma a'a, abin da ke ranka ne sai ka ta ganin wannan abun a cikin barcinka. Akwai wanda kuma a'a, daga shedan ne. Akwai abin da ilhama ne Allah zai sanya maka shi a kwana ka gansa. Wannan bayan Allah, Allah yana musu wannan, ba ma annabawa, bayan Allah nagartattu Allah na musu wannan. Akwai wanda a'a, abin yana ranka ne. Yanzu misali, wallahi Malam Jabir, akwai wanda in ya kwanta barci har mafalki yake ya hau mota an ta yi kasuwar tazacin kasuwa, saboda tsabar ɗan kasuwa ne shi. In ya kwanta kawai mafarkinsa an ta yi kasuwa, ko ana ta amsa kuɗi, ko kile sun kewaye shi, shi na taksi da cinikanya, saboda abin yana ransa, abin yana ransa. Kamar ɗaliban ilimi wanda ke jarabawar BAC ko BEPC, akwai wanda iya kwanta sai ga shi daga zame an fara jarabawa, an magani su araba sun ta fama da wannan matsalar. Ka ta gani ga cikin class za a yi exam, za a yi jarabawa. Akwai wanda shi kuma in ya kwanta barci ba abin da ke gani sai wanda yake so, kawai ta hana mai kwana. Yana shi na falkin bai huta ba, shi ya yi barcin ma bai huta ba. Wahala akan wahala, tabaqan an tabaqi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Abu na biyu daga cikin nau'ukan wahayi shine an-nafsu fi raw, shine Allah ya sanya mutum a zuciyarsa ko a hankalinsa, kamar da ya tabbata a hadisin Annabi sallam, hadisin da al-Imam Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak nasa, wanda al-Imam al-Albani ya ingantar da shi, hadisin Umama, Allah ya ƙara masa yarda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ruhal qudusi nafasa fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Yace mala'ika Jibril, shine ar-ruhul qudus, ya sanya min a zuciyata cewa ba wata rayuwa a duniya da za ta mutu face sai ta canya arzikinta. Ba wata rayuwa, lan tamuta nafsun, Lan tufidu nafi abadi, lan tumitu nafsun hatta tastakmila rizqaha. Ba wata rayuwa da za a zare rayuwarta ta bar duniya ta je alkiyama face sai ta canya arzikin da Allah ya rubuta mata. Duk wanda kaga ya faɗi ya mutu, to iya abin da Allah ya rubuta masa da arzikinsa wallahi ya ƙare. Jama'a mun fahimta? Shinkafarsa ta ƙare a duniya, bai da sauran hatsi a duniya, bai da sauran wake da duk wani abu da ake ci a duniya bai da shi, ruwan sha da numfashi ya ƙare masa. Don haka ce arziki fa ba dole ba sai kuɗi. Ka san mafiya yawan al'umma sun ɗauki arziki kawai kuɗi ne arziki. Ba ka gane kuɗi ba shi kaɗai ba ne arziki, sai Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, sai ka gano ashe ita kanta lafiya arziki ce. Mutum nawa yake da kuɗi ya tara har bai san me zai da su ba, amma wallahi jin yake da saura a duniya don bai da lahiya. Ya zauna na minti 5, ya zauna a kujera bai iya ba. Saboda Allah, zaman ka ka huta ba arziki ba ne. Mutum nawa ya tara dukiyar da shi kanta bai san me zai da ta ba, amma Allah ya tauye masa iyakan, sai dai ga ana aihuwa, shi bai aihuwa. Kaga a lokacin sai ya gano ashe wannan ma arziki ne ko? Yanzu mutum nawa yake da arzikin, ya tara kuɗin, amma ba kwanciyar hankali a ƙasarsu, hanya ma ya zan gudun hijira. Yanzu fa akwai mutane da dama a garuruwansu manya-manyan masu kuɗi ne, sun dawo a masallacin ne suna bara. Wannan ba arziki ba ne don Allah? Allah ya barka cikin natsuwa cikin iyalinka ma wallahi arziki ne. Ka tashi ka zo masallaci kai sallah ba mai tare ka, wannan arziki ne. Ba ka gane wannan arziki ne sai Allah ya jarrabe ku da tashin hankali. Allah ya kare mu. To idan aka ce arziki, duk wani abu na ni'ima a duniya arziki ne. Kai, Allah shi baka mace ta gari ma arziki ne ko karama. In Allah ya jarrabe ka da yar jamu tsage, ka shiga tara. Kana sallah kana wasu wasi, wallahi la'azim kana sallah kana wasu wasi. To Allah shi ruha mana asiri. To lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, ba wata rayuwa da za ta mutu face sai ta cinye arzikinta a duniya. To sai mun zaki cewa fattaqullaha wa ajmilu fi talbi. Annabi ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen neman arzikinku. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen neman arzikinku. Fa inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'atihi. Ku sani fa abin da ke wajen Allah na arziki ba a samun sa da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine wannan kaga wahayin da aka yi manzon Allah ta hanyar a sa masa a zuciya ne. Sai nau'i na wahayi na uku shine mala'ika Jibril ya zo manzon Allah ta surarsa. Mala'ika yana zo manzon Allah ya gansa kiri da kiri. Alqur'ani ma ya tabbatar da wannan. Allah ce wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Ana nihin mala'ika Jibril kenan ko? Wannan an tabbatar da cewa mala'ika Jibril ne, kamar da Allah ke cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Aisha ta tabbatar da wannan cewa manzon Allah ya ga mala'ika kiri da kiri. Wani lokaci kuma manzon Allah zai zo masa a siffa ta wani sahabi. Ina fatar mun fahimta. Zai zo masa a siffa ta wani sahabi. Wani lokacin kuma a'a, zai ji abun kamar ana kada ƙarfe haka, an buga ƙarfe akan dutse, wannan gukin. Sahabi suka ce sai mu ga manzon Allah yana zubar da gumi cikin sanyi fa, ana tsananin sanyi, amma idan mala'ika ya zo manzon Allah da wahayi, sai aga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa. To jama'a, nau'ukan wahayi suna da yawa, Allah ya dacar da mu. Mu dawo karatu. Allah ce kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul hakim. To sai Allah ya amfani da al-azizu. Kalmar al-azizu jama'a kalma ce mai girman gaske. Kalmar al-azizu, idan aka ce al-azizu, to ana nihin wanda ya gagari kowa, shine al-aziz. Al-azizu wanda yake ya gagari kowa, wanda ba wanda yake kawa da shi, ya gagari mulkinsa ba irin na kowa ba ne. Yanzu ba mulkin Allah subhanahu wa ta'ala ba a kwatanta su da mulkin ɗan annabi Adam. Laysa kamithlihi shay. Duk mulkin mutum a duniya da wa'adi, yana da lokaci, haka ne? Ko yanzu a Nijar fa an yi shugaba kusan 10, wannan na 11 ne ake ciki, kowanne ya zo ya wuce. Amma mulkin Allah ba a taɓa lokacin da ba Allah ba ne ke mulkin duniya.
Allah al'azizu ne, mabuwayi, ya gagari kowa cikin duk abin da yake aiwatarwa. Shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala azizun ne. To sannan kuma in ya tashi kama mutum, to bai da wasa. In Allah ya tashi kama mutum, suka ce ai azizun fi intiqamihi, wajen ramuwar ganya Allah ya kama mutum, to akwai magana. Sannan kuma alhakim, shi Allah shi hakimi ne, mai hikima ne, fi aqwalihi wa af'alihi, cikin duk abin da Allah yake faɗa akwai hikima a ciki. Duk wani abu da Allah zai faɗa, to akwai hikima a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma duk wani abu da Allah zai aiwatar akwai hikima a cikinsa. Ba wani abu da Allah zai aiwatar a rayuwa face wannan abun akwai hikima a ciki. Jama'a, mun fahimta? Kuma lokaci aka ce lokaci yayi. To Allah ya datar da mu. Abin da mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Alhamdulillah, mun fassara wannan ayar ne. In Allah ya da gobe za mu tashi aya ta 4 cikin wannan surar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Ubangi subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin bayunsa intattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana daga abin da muke aiwatarwa na ibadu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.